Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokacin da kuma sai kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na sakamakon wasanni. To jama'a, ƙarshen tika tiki tik, dukkanin mai kallo ya gani ko a tashar Musbahu a Kano YouTube cewa tabbas to damben sarauta da mutane ke yawan tambaya akan yaushe ne yaushe ne, to insha Allah an sa rana inda za a yi wannan damben sarautar a 16 ga wannan watan da muke ciki, wanda kenan saura kwana 13 kenan. 16 aka sa ga wannan watan za a gabatar da wannan final na wannan shahararren damben, wato dambe tsakanin na final damben sarauta tsakanin Alasan Garkuwar Bagon 'Yan Sanda da kuma Dogon Dogo Mai Takwasara, wanda mutane sun jima suna da ita tambaya a koda yaushe ta ko'ina. To insha Allahu za a buga wannan final din ne 16 ga watan 8, wannan watan da muke ciki, miladiya 2026, inda a nan zan ce insha Allahu yanzu dai za ku ga sakamakon wasanni ne wanda ya so akwai shiri gaba an ɗan jima kaɗan. Haka zalika akwai shi gobe da safe dangane da wannan final ɗin insha Allahu, wanda na san mutane sun jima suna buƙatar da san yaushe ne za a yi wannan damben sarauta. To kuwa tashan Musbahu Kano ka shiga, to an riga an sanar, wanda yau ma kuma still gashi a daman na gaya muku da an sanar, lalle lalle za mu yi kowa bayani. To an saka ranar 16 ga wannan watan da muke ciki. Fatan Allah Ubangiji ya sa a yi lafiya a ƙari lafiya. Daga nan zan ce ga dai sakamakon wasannin da aka buga nan, wanda kamar na ce muku wannan shiri ne mai zaman kansa, wanda insha Allah da kun gama kallon wannan zuwa an jima za ku ga mun saki a wannan shirin. A cikin garin Kano yau an buga wannan dambe ne tsakanin ɗan da ƙarƙala, wato Dogon Bagon Musan Kaduna, da kuma a shagon Abucin Gam, wanda a ɗan zaƙarƙala ya riƙa shi mai wani mummunan hukunci, wanda duk sai da ya halaka shi ya bibbige shi, sannan daga ƙarshe kuma a shi shagon Abucin Gam ya faɗi, wanda ba da kanan mai kallon dambe ya san ba wayannan ne kaɗai kisoshin ba. Da shi dan kalkala mai nan ba da jimawa amma ya mai kisa uku duk dai a nan cikin garin Kano. Wallahi ni abin da ma ki ɗore mun kai, a gajeren sarki, kai da baka da tsayi, kai mutum baka maganin ƙarshen shi, ka kama wannan dambe tsakani da Allah fa. Ka duba, ka duba, to yanzu ta za a yi ma ka kai wurin shi balantana ka doke shi? Allah Ubangiji ya sawwaka. Zuciya, ka san zuciya bala'i ce, jaruntaka komai nuna mutum take, zuciya tana nuna mutum cewa komai zai iya yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inda dai da ƙarshe sai dai da ya kai wallahi gajeren sarki ya baro. La ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Wallahi gajeren sarki lamarin shi na rubun mamaki. Yanzu dan Allah har ina ka kai ga fuskar wani balantana ka roke shi, tsakani da Allah. Allah Ubangiji dai ya sa mu dace. Na san mutane daga ko ina suna yawan kira da tambaya akan maganar matsaya na date, ko in ce rana wadda za a buge damben sarauta final. Wannan dambe ne tsakanin Kaddara Autan Dan Bunza shida a shagon Sama'ila, inda dai dambe ne ɗaya mai ɗaukar mai mugu mugun ɗauke ba daɗi, amma dai da ƙarshe wannan dambe bai yi kisa ba, wanda a kwanakin nan dai gaskiya dambe ya riga ya dawo Sokoto, a wanda za ku gani a halin yanzu, wanda wallahi abun sai son barka, wanda ana gab da dama da fara wasa wannan wasar ta gasar. A wannan gasar na ɗaya zai ci mota da kuɗi, na biyu haka, kai har fa na uku mota zai ci, wanda insha Allah idan ku ci da mu gobe bi iznillahi za ku ga cikakken wasannin nan. Wanda daga nan za mu ci a Sokoto. Yaro ya girma in ji Bahaushe. Abin da ke rufe shi ne a bahagon 'yan sanda, wanda ya yi dambe ne da shi da a dogon ɗan Ladi na Geza, inda abin ban mamaki wanda wannan yaron kai tsaye ya nuna da gaske yake. Wanda idan ba za ku manta ba, ya yi dambe da Dogon Dogo, ya yi dambe da Sangon, ya yi dambe da Bahagon Mai Takwasara. Haka zalika yau gashi nan da Dogon ɗan Ladi na Geza, wanda kuma dukkanin mai kallo zai lura cewa ma shi yake kaiwa Dogon ɗan Ladi yaƙi, wanda wallahi wannan wani ba ƙaramin abin mamaki ne ba. Amma dai ka kalle shi, wallahi ko baka san me yake ba a duniyar dambe, Kai ne ka san sai ka ce ma wannan ko ka ce idan ya gani da damben za ka ce kila uwarsu ɗaya da ubansu ɗaya da shi a Lil Bahago, wato Bahagon 'yan sanda ɗin da sauransu, wanda ya damben dai da ƙarshe ya ta ƙwaya an ƙare ne a babu kisa. Haka zalika an buga dambe tsakanin Garkuwar Kurma da a Junior Ramadan, wanda idan ba za ku manta ba kwana 2 zuwa 3 suka wuce, a inda shi dai Garkuwa a Junior Ramadan ya buge Garkuwar Kurma a cikin wannan fili, wanda yau Garkuwar Kurma ya zo neman fansa ne, amma fansar ba ta samu ba. Har yau dai an yi ɗauki barɗi ne, amma dai da ƙarshe a damben bai yi kisa ba, wanda ya muku dambe ne wanda damben gashi nan kawai. Su dalili kawai shine saboda kun san Garkuwar Kurma, dambe na Garkuwar Kurma dabaru ne kawai, ba ɗan dambe ne wanda za a ce misali irin ya tsere kafa a zo a yi ta ta ƙare ba, kamar yadda su Junior suke da sauransu. Wanda kuma wannan ba ina bayanin shi ne a matsayin cewa wai a'a ya yi wani laifi ne ba, a yanayin damben shi nake a magana, wanda dai wannan damben ya ƙare babu wanda ya bige wani, illa da ya Junior Ramadan ya bashi wani ya yi matsi nan duka, wani da ƙarshe dai damben a ya ƙare ba tare da wani ya bige wani ba, kamar yadda kuke gani. Abin bai ƙare nan ba, matashin ɗan dambe wanda jiya muka nuna muku, wanda aka tabbatar da muka tabbatar muku cewa ɗan ɗa ne wurin Balan Bako shi, to yau ba ya haɗu da Dogon Mamman, inda suka yi ɗauke daɗi suka ce to gaban nan ta Mamman Raba Gaddama da shi Balan Bako shi, wallahi za mu tado ta, inda ya ɗauki ba daɗi ba ma kaɗan ba. Wanda shi dai wannan ɗan na Balan Bako shi, tsakanin da Allah ya duba da yanayi na dambe, ya yi ƙoƙari sosai a wannan damben. Saboda mai? Saboda dukkanin wanda ya san Dogon Mamman ya san completely a ɗan dambe ne wanda a in ban da wasu matsaloli na lamarin damben shi da yana daga cikin wayanda ya kamata a ce suna challenge ɗaya su irin Dogon Dogo da Sangon, wanda daman dai dama a nan cikin gidan dai daman shi yana dambe a da Sangon, wanda tun kafin kowa ya san Sangon, a shi Dogon Mamman da Shagon Kosilaye, na san lokacin da ya fito, inda lokacin da ya fito da niyyar cewa yau ya fito dambe, wanda sun yi dambe ɗin da Dogon Mamman a cikin gidan damben na jihar Sokoto. Ga dalika sun yi dambe da Shagon Kosila, wani damben da ya ƙare babu kisa. A wannan dambe da ake kira Shagon Madagwal, shi ma ya buge wani ɗan dambe wanda ake tunanin cewa yana daga cikin a manyan gobe a Sokoto, wanda ke kira Autan Anadiya, wanda a wannan abin ya ba kowa mamaki, duba da cewa shi Autan Anadiya yana daga cikin matasan da ake ganin cewa a duniyar dambe za su yi wani tasiri a nan gaba. Amma dai dambe ne kuma a daman shi dambe kisa zuwa take yi, idan faɗuwa ta zo to ba mahani, ba laifin ka ke sa ka faɗi ba, ko kuma wani kuskure da kai shi zai sa ka faɗi, a da wannan abu ne daga Allah. Idan ba za ku manta ba, shekaran jiya a Abu Autan Labaran ya bige a Mai Ƙarfin Tayi a cikin wannan gidan, wanda ya kuma Mai Ƙarfin Tayi ya rama, inda ya ma Abu Autan Labaran wani mummunan kisa, wanda sai da aka kana kancin Abu Autan Labaran daidai a cikin gidan damben jihar Sokoto. Wanda still wannan ina so in tabbatar muku, wallahi dambe ya dawo Sokoto. Saboda tunatarwa, na ga muku akwai zaratan 'yan dambe da za su wakilci kowane ɓangare, kamar Jamus, wanda su da Alikanan Bello, Alasan Garko Bahagon 'yan sanda, ai kullum Garko Gojiya, Autan Mamman, Bahagon 'yan sanda, Dogon Messi, Musa Alikanan Bello, Michael na Autan Dan Bonza, sai kuma ko ba a magani akwai Kira Ƙarfi, wato Junior Ramadan, wanda a Bahagon Jamilun Bangi, kamar da yadda kuka sani, yana cikin wannan gasar, wanda da kuma a Bahagon Ramadan, dukkaninsu suna cikin wannan damben, wanda a insha Allah gobe ne duk abin da ya shafi wannan damben za mu zo mu gaya muku kafin dai fara shi, wanda muna fatan Allah Ubangiji ya sa a yi wannan damben lafiya, a ƙare lafiya. Dukkanin waɗanda za su ci wata gasa nan, Allah Ubangiji ya sa dukkanin wani abu da mutum zai ci a zai amfane shi ne, alfarmafiyan halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ya zama mai jari. Ɓangaren kudu a suna ɗan Alin Bata Saka, Shagon Kosi Laye, wani wa gini, Bagon Shagon Mada, Yar Mage, Baki Daɗin Goyo, akwai Bahagon Sha'aban, akwai Shagon Nadada, akwai Garkuwar Dutse, akwai Mai Ƙarfin Taye, haka zalika akwai Sha'aban Baran Isa Kasa, wanda su ma dai a wannan damben wallahi kudu suna da zaratan matasan 'yan dambe.
Wa'anda idan ka cire nawa gini a wa'anda suka fi a shagon Konsila yana nan dai Sokoto misali, a ɗan Alin Bate Sakka yana nan, Sha'aban Baran Isa Kasa yana nan, mai karinta yana nan, haka zalika kuma da Garkuwar Dutse. Idan ka je ɓangaren Gurmaɗa, su ma dai suna da zarata, ga su kamar yadda kuke gani: akwai Garkuwar Cindo, akwai Dogon Dogo Mai Takwasara, akwai Sangom na Bahagon Alka Oje, akwai Dogon Bahagon Zayanu, haka zalika akwai shi Bahagon Alka Oje ɗin, akwai Yayan Tarasa, akwai Shagon Jango, akwai Garkuwar Kurma, akwai Bahagon Umaru, akwai shi wannan matashin ɗin nan wanda muka muku, wato a Autan Balan Bako shi. Haka zalika akwai Autan na Maiwa wanda duniya ta san shi daidai gwargwado, wanda yaya ne idan ba za ku manta ba na gaya muku ga Dogon Bahagon Zayanu, sai kuma Bahagon Buma, wanda jama'a zan ci kasance da mu gobe da safe, wanda daga nan da Shamsu Shagon ya yana kowa fata alkhairi, kyakkyawan tattu, Allah ya sa mu dace. Ku kasance da mu gobe don jin yau shi za a fara wannan damben da kuma ranar da aka sa final na damben sarauta, wanda a nan dai zan ce a ina muku kowa fatan alkhairi. Gobe insha Allah, gobe za mu sanar da kowa ranar da za a yi final na damben sarauta alfarmafiyar halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda roƙon mu da wannan daɗin bayan Allah Ubangiji ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya, kariya ta ragaɗe, rauni Allah Ubangiji ya kiyaye, amma faɗuwa ko duk wanda ya zo ita ya zo kallo, kuma faɗuwa ba abin kunya ce ga ɗan dambe ba, saboda me? Kowa yana bigewa kuma ana bige shi. Kuma a Sangom yana na ya riga ya shigo cikin garin Sokoto yau, ko in ce ba ma da jimawa ba, da yamman nan, wanda za ta iya yiwa dan bai haɗa shi ya sake haɗa shi da Alƙaran Bello ko Junior Ramadan ko Garkuwar Dutse ko ma dai wane ne, wanda dama abokan damben shi ne. Wanda a nan ni Shamsu Gwani nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku kasance da mu gobe da sahi.